Aiki babu gazawa, sun riga sun shirya, babu tsayawa.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Bakon Mako. Kamar da kuka sani, shirin Bakon Mako shiri ne wanda Standard Voice Television take kawo muku a kowane mako, inda muke gayyato mutane wanda suka shahara ta fanni daban-daban domin tattaunawa da su akan rayuwarsu da kuma wuraren ayyukansu. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yau shirin namu ya karɓi Barista Junaidu Abubakar, wanda za ku ji sauran bayani daga bakin shi tare da ni Samira Ibrahim. Barista, muna maka barka da shigowa wannan fili namu, muna maka barka da zuwa Standard Voice Television.
Barka ka dai, Hajiya Samira.
Yawa, masu kallon mu za su so su ji tarihinka.
Okay. Masu kallo da saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda aka gabatar, sunana Barista Junaidu Abubakar. Ni ne shugaban ƙungiyar lauyoyi reshen Gusau, wato Nigerian Bar Association Gusau Branch, wata yi haɗaka na dukkan lauyoyi da ke aiki a jihar Zamfara. Kuma ni ne shugaban ofishin lauyoyi da ake kira Junaidu and Co Shekara Chambers da ke nan garin Gusau. A takaicen tarihi dina shine cewa an haife ni a garin Mafara, ƙaramar hukumar mulki ta Talata Mafara da ke nan jihar Zamfara. Na yi karatun allo kamar yadda aka saba da al'ada ga dukkan ɗa musulmi da ke wannan yanki namu. Kuma na shiga karatun primary school a wata makaranta da ake kira Township Primary School da ke nan cikin garin Talata Mafara, wadda yanzu ake kiranta Dr. Abubakar Tunau Model Primary School. Daga nan na yi karatu a Agwarage Secondary School Talata Mafara na sati 2. Na wuce kuma a makarantar gwamnati, wato JSS Tureta, inda na yi zangon karatu ɗaya, wato one term. Daga nan kuma sai aka kai ni a makarantar da ake kira College of Art and Arabic Studies Sokoto, wato kwalejin fasaha da nazarin Larabci da ke Sokoto, wadda yanzu ake kiranta Sheikh Abubakar Muhammad Gumi Memorial College. Bayan na ƙare, na yi karatun IJMB a kwalejin fasaha da kimiyya ta garin Sokoto. Daga nan na wuce Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto. Na yi karatun fannin shari'a, wato law. Da na ƙare kuma sai na wuce makarantar koyon aikin lauya, Nigerian Law School da ke Abuja. Na ƙare, na zo na yi a NYSC kamar yadda doka da yes, Hidimar ƙasa.
hidimar ƙasa kenan.
Bayan na ƙara wannan kuma, a shekara 2004 na je wata makaranta da ake ce ma Institute of Advanced Legal Studies da ke jami'ar Lagos, wadda ke makaranta da ake koyar da rubuce-rubuce da shahi tsari da rubuta dokoki Na shari'a a ƙasar nan.
na shari'a.
So bayan wannan kuma na koma a Jami'ar Usmanu Dan Fodio University domin yin karatun digiri na biyu da ake cewa masters. Wannan shine karatun da na yi. So bayan wannan a aiki kuma, aiki da na fara yi shine aikin malanta na karantarwa a makarantar primary. Ina nan a malamin makaranta, kuma na yi headmaster a Yellow Primary School.
Bayan ka gama karatun lauyan kana Eh.
Eh, to wato da yake ban faɗi shekarun ba, amma dai kafin mu da na ƙara, tun da grade 2 na yi aiki, na fara yi na karantarwa. Eh, so ina cikin aikin sai na samu jami'a, sai na wuce.
Okay, sai ka
So kuma ga lokacin da yake ana tallafawa, aka bani dama abin da ake ce ma in service.
na
Gwamnati ta ɗauki nauyi, na je na karatu, ana biya mu abun da ya kamata a biya.
Kai karatu,
Bayan na ƙara karatun kuma na dawo na shiga aji kafin in tafi law school din. Kuma bayan na je law school na dawo kuma na koma aji, na samu assistant headmaster har na zama headmaster.
Masha Allah.
Eh, so wannan shine abu ne. To lokacin da na dawo Nigerian Law School, tunda na karanto aikin lauya, to kin ga aiki na ba zai yiwu in tsaya a primary school ba. To sai na yi canjin aiki da abin ake ce ma transfer of service a turance, zuwa ma'aikatar shari'a, wato Ministry of Justice. Na bar karanta, na dawo aikin lauya, fannin shari'a, abin da na karanta, wato aikin lauya kuma lauya na gwamnati. So a ma'aikatar shari'a na shekara 10 a wurin ina aiki. Kuma a shekarar hijira 2014, a ganin dama ta a ƙashin kaina, na ajiye aikin gwamnati bayan na kai matsayin muƙaddashin darakta da kuma darakta mai riƙon gado A fannin rubuce-rubucen dokoki na wannan ma'aikata ta ma'aikatar shari'a ta gwamnatin jihar Zamfara. So bayan na wannan, sai na zo na buɗe ofishin lauyi na kaina, na koma lauya mai zaman kanshi.
Mai cin gashin
Mai cin gashin kanshi, wanda ake zuwa a isko shi da matsaloli na shari'a ko wasu neman Shawarwari da ya danganci shari'a, Ya ɗauke shi aiki, a biya shi, ya je ya aiki.
Shawarwari. Shari'a. Ya yi Aiki, eh.
Wannan shine abin da nake yi har zuwa wannan lokaci. A ƙungiyance kuma na yi mataimakin sakataren ƙungiyar lauyoyi da wannan jiha, na yi sakatare, yanzu kuma ni ne chairman na wannan shugaba kenan, jagoranta wannan ƙungiya ta lauyoyi Gusau, Jihar Eh, muna
Shugaba kenan, kake jagoranta wannan ƙungiya na reshen jihar Gusau. Kamar da kace Gusau kuke cewa, maimakon a ce Zamfara sai a ce Gusau.
Gusau ake cewa, Nigerian Bar Association Gusau Branch, amma kuma ta haɗa
Gusau Branch, eh. Duka ma'aikatan, duka lauyoyin jihar Zamfara kake jagorantar su.
lauyoyi da ke aiki a jihar Zamfara. Wannan Haka ne ƙwarai. To wannan shine takaitaccen tarihi na.
Masha Allah. Masha Allah. To mun ji tarihinka, kai lauya ne mai zaman kansa.
Na'am.
To me ya ja ra'ayinka, duk ga ayyuka daban-daban daban-daban, amma ka zaɓi kana so ka zama lauya?
Gaskiya ne. To gaskiya akwai abubuwa da dama da suka ja ra'ayina, domin ko da na ƙara makarantar kwaleji, kamar secondary school kenan, admission ɗina na farko a jami'a ba law ba ne. Na fara da fannin fasaha, na ma ta ma canjin kwasa-kwasai gaskiya. To daga baya dai abin da ya ja ra'ayina shine cewa ganin a lokacin da na shiga karatun aikin lauya, gaskiya muna da karamcin mutane masu wani karatu.
Masu karatu.
Kuma ga lokacin duniya ta fara canji, Millennium Development Goals na wancan lokacin da ake magana, to akwai buƙata a ce jihar mu ta Zamfara tana da lauyoyi ko kuma tana da mutane da ke karatu na professionalism na sana'a wanda ya shafi fannin shari'a din, likitanci, injiniyanci, aikin magani, pharmacy da sauransu.
Fannin shari'a,
To gaskiya na zuwa na duba na gama da karamcin wa'annan. To ni kuma sai na ga cewa kai, bari in je in karanci wannan fanni.
Sai ka ce kai ma bari ka yi,
To sai na je kuma na samu admission, Allah ya kaddara na karanci shi. To gaskiya a taƙaice, wato ƙuduri da nake da shi na in taimaka ma al'ummata ga aiki na gwamnati da kuma a wajen aikin gwamnati, domin haƙƙoƙin mutane, domin mahi yawan al'ummanmu, wallahi hajiya, ba su san haƙƙinsu ba.
Wajen kare haƙƙoƙi,
Za ki ga an wa mutum abin da ya kamata ya ɗauki mataki, ko da ba don amfani da kanshi ba, don ya hana aukuwa irin wannan a nan gaba, sai ki ga mutane sun ƙyale.
sake aukuwa abun gaba. Sai a ƙyale. Kuma mutum da an ƙyale shi sai ga ya ci bilis, bari ya ƙara.
sai ga to ai ya zai iya sake. Sannan wani in ya ga wani ya yi irin wannan abun ba a yi mishi komai, to shi ma zai ji ya yi.
Eh, shi kenan.
So a taƙaice wannan ya cikin abin da ya ja ra'ayina har na ga cewa ya kamata in karanci wannan karatu na lauya. Na karanta kuma Allah ya bani nasara har na kawo da nake a yanzu.
To masha Allahu. To yanzu a duk lokacin da ka fara wannan aiki naka, kana ganin ka samu nasarorin da ya kamata a ce ka samu?
Na'am. Kwarai da gaske. Na samu nasarori kuma na gamsu da nasarorin da Allah ya bani na samu a ciki.
To ko za ka faɗa mana kaɗan daga cikin nasarorin da ka samu a wannan fanni aiki naka?
To idan na kuma aika a gwamnatanci, so na samu nasarori domin na gabatar da ƙararraki masu yawa a gaban babbar kotun jiha waɗanda kuma na ci nasara a kansu. Ayyukan ƙararraki wanda sun ka shahi waɗanda ake kamawa da fashi da makami. Duk da na yi wani kes wanda na samu babban ƙalubale, amma ƙarshe Allah ya ba nasara har aka yanke ma mutanen nan hukuncin kisa.
Masha Allah.
Kuma aka tafi da su inda za a zartar musu da wannan hukunci.
Hukunci,
Eh, domin wannan kes ɗin kes ne mai sarƙaƙiya, mai nauyi da sauransu. So sannan kuma tunda na fara aikin gwamnati, Allah ya taimake ni gwargwado duk abin da aka sani aiki in yi na yi, kuma an samu nasara. Na rubuta dokoki da yawa, an tura su majalisar dokoki a nan jihar Zamfara, da legal notice, wato bayanai na kundin sanarwa ga al'umma wanda na ayyukan gwamnati. To mu haka dawo kuma a fannin private, wato ɓangaren lauya mai cin gashin kaina.
naka na gashin Kanki,
Eh, so nasarar da nake ganin na samu gaskiya bai fi, duk da yake dai ba a cika son mutum ya faɗi aikin alkhairi da ya ba, amma dai akwai mutane da dama wanda na Na taimaka musu.
Haka ne, haka ne. Taimaka musu.
Suka samu haƙoƙansu ko suka samu 'yancinsu. Wasu an samu cases da ba su da hannu a ciki, an kama su, an sa su a ciki. Mun yi tsaye, mun yi ƙoƙari tare da taimakon lauyoyi 'yan uwana nake aiki tare da su, mun ka fishe su daga cikin wannan kangi. Wasu kuma mun taimake su, haƙoƙansu sun dawo. So wannan ina ganin shine babban nasara da nake ganin na samu a cikin aikina. Yes.
Masha Allahu. To bari mu dawo akan shugabancin da kake yi. Cikin bayanin ka kace mana kai yanzu a halin yanzu kai ne shugaban ƙungiyar lauyoyin reshen Gusau branch, ko bai da ban san za Gusau branch.
Na'am.
Wato lauyoyin jihar Zamfara baki ɗaya yanzu kai ne shugaban su. To waɗanne irin ayyuka kake yi?
To, kamar da kin ka sani, a kowace ƙungiya akan samu shugaba. Shugaba a ƙungiya shine wanda aka azawa nauyi na gabatar da shugabancin wannan ƙungiya.
nauyi Wato ya jagoranci
ya jagoranci ƙungiya. Ƙungiyar mu ta lauyoyi babbar ƙungiya ce. Ƙungiya ce wadda duk wani alƙali da kin ka sani a jihar Zamfara yana in dai ya yi karatun lauya, kamar alƙalan high court da magistrate da wasu alƙalan shari'a court da wasu kadi-kadi, membobinmu ne. Shari'a court akwai inda ba lauyoyi ba, kuma kadis akwai inda ba lauyoyi ba, to ba lauyoyin ba membobinmu ne. Amma hatta alƙalin alƙalai ta wannan jiha, chief judge, Ce, honorary member ɗin mu ce.
ita ma memba ce.
Sannan akwai lauyoyin gwamnati, akwai lauyoyi masu zaman kansu, akwai kuma lauyoyi na hukumomin gwamnati daban-daban. Sannan akwai inda sun ma haife ni a cikin wannan, kuma yanzu nike shugabanta su.
Duka
Duka wannan, to shugabanci irin wannan yana da wuya.
Sosai.
To amma cikin ikon Allah, tun sadda Allah ya kaddari wayannan abokan aikin namu lauyoyi suka ba mu shugabanci wannan ƙungiya, to sun ba mu goyon baya, kuma mun samu nasarori da yawa a cikin shugabancinmu. Yanzu misali, nan ba daɗe ba, shekaran jiya muka yi taron ƙarawa juna ilimi wanda dukkan alƙalanmu na jihar nan, musamman na shari'a court, muka tara su, muka gayyato malamai masana shari'a kuma lauyoyi kuma malaman jami'a. Akwai wani shahararren malam ma Sheikh Dr. Mansur Isa Yalwa, barista ne kuma associate professor ne, kuma ya yi muhadarori da mukaloli da yawa akan shari'a. Muka gayyato shi, Grand Kadi da chief judge duk sun halarci wannan taro namu. Lauyoyi sun zo, wasu ma daga waje sun aiko da saƙon murna. Gwamnatin jiha ta turo wakilanta sun zo, an zauna, kuma abun ya amfanar.
An ƙara wa juna
an ƙara juna sani. Malamai, alƙalai, abubuwa da suka ɗaure musu kai an fayyace musu, har sun roƙi mu cewa don Allah mu ci gaba da shirya musu irin, ba ma a sake ba, ci wasu ma sun ce duk wata 6 mu shirya musu irin wannan.
a
To al'amari ne mai yayi daɗi kenan. So kin ga wannan kenan. Na biyu kuma, nasarorin da muka samu shine cewa tun lokacin da muka zo ba mu yi ƙasa a gwiwa ba na ƙwato mu lauyoyi 'yan uwanmu haƙoƙansu daga hedikwata tamu ta Abuja. Kuma muna halartar duk tarukan da ake yi domin ƙungiyarmu ta samu gindin zama da kyau, domin ga ƙa'idar constitution ko tsarin mulki na ƙungiya akwai level ko kuma wani bagire da aka fata ƙungiyar reshe ya kai. In bai kai ba, to ana iya soke shi, ya zan babu shi. So akwai dai ɗimbin nasarori wanda lokacin da muke da shi gaskiya ba zai isa ya ba mu dama mu yi ta zayyana su ba. Na'am.
To mun ji ayyukan da kake yi a matsayinka na shugaban wannan ƙungiya.
Na'am.
To menene muhimmancin wannan matsayi naka ga sauran 'yan uwanka lauyoyi?
To muhimmancin shine cewa an sauƙa musu ayyukansu. Kamar yadda kinka sani, ba zai yi kowane lauya ba, tunda a jihar Zamfara da lauya da ke nan ya 100. To ba zai yi a ce kowa ya tashi ya tafi Abuja ya faɗi wata buƙata tashi a ƙungiyance ko a ɗaiɗaikun mu, ko je ya anso wani abu haƙƙinsa a can Shi kaɗai.
ya faɗi matsalar shi ko wani abu, shi kaɗai.
To amma mu a ƙungiyance, idan lokacin an sa haƙƙin mutum ya yi, za mu je mu karɓo, kuma kowa mu zo mu kawo shi a nan Gusau, kowa ya zo ya karɓi haƙƙinsa. Na biyu kuma musu wakilci a wurare da dama inda Ba za su ko ba su da lokaci ko ba za su samu dama su je a wurin ba. So wannan a taƙaice shine muhimmancin da wannan abu, wannan shugabanci. Sannan kuma duk kiga ƙungiya tana tahiya irin yadda muke tafiya, to akwai kyakkyawan shugabanci, domin in babu, to dole musamman dai lauyoyi To kin gane kenan, musamman lauyoyi da suka san haƙƙinsu.
samu rarrabuwar kai, in ba haɗin kai.
To lauya ko abu kai bisa kuskure sai yayi magana, balantana a ce kayi abu wanda ba daidai ba. So wannan a taƙaice shine takaitaccen muhimmanci wannan shugabanci namu ga ɗaiɗaikun membobinmu na wannan ƙungiya.
To masu kallon mu, da fatar kuna ilmantuwa da wannan tattaunawa tamu da muke yi a yau. Shirin namu wato na Bakon Mako ya karɓi bakuncin Barista Junaidu Abubakar, wato shugaban lauya ne mai zaman kansa kuma shugaban ƙungiyar lauyoyin Gusau Branch, wato shugaban lauyoyin jihar Zamfara baki ɗaya. Za mu ji hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, sai a dakace mu. Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka buɗe akwatin talabijin in kuna kallon shirin Bakon Mako, inda muke tattaunawa da Barista Junaidu Abubakar, wato shugaban ƙungiyar lauyoyin jihar Zamfara wanda aka fi sani da Gusau Branch. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, mun ji tarihin shi, mun ji abin da ya ja ra'ayin shi ya shiga ya fara wannan aiki na lauya da kuma abubuwan da nasarorin da ya samu. To barista, kafin mu je hutun lokaci ko takaitaccen lokaci, don mun ji bayanin ka.
Na'am.
To cikin kayi muna bayanin nasarorin da ka samu wannan ƙungiya da kake jagoranta.
Na'am.
Duk inda aka ce akwai nasarori, dole akwai kishiyar nasara, wato ƙalubale.
Ƙalubale.
Wai inda irin ƙalubale kake fuskanta cikin wannan shugabanci da kake yi?
To magana ta gaskiya, babban ƙalubale da muke fuskanta bai yi matsalar rashin kuɗi ba. Ƙungiya ko wacce iri ba ta yi sai da kuɗi.
Sai da kuɗi, gaskiya.
Sannan ita ƙungiyar lauyi ba irin ɗaiɗaikun ƙungiyoyi ne wadda muke da su wanda ke iya fidda ƙoƙon bara su je suna biyar 'yan siyasa, suna biyar wasu mutane, suna neman taimako.
Ana neman taimako.
Na biyu kuma, ba zai yiwu kuma ka zo ka azama 'yan ƙungiya nauyin da ba za su iya ɗauka ba. Sannan duk abubuwan da muke yi abubuwa ne na kashin kuɗi masu ɗimbin yawa. Da yanzu ko taron nan da muka yi muka kare shi a ranar Laraba ɗin da ta wuce, so in kika ji kuɗin da muka kashe, to za ki mamaki.
Dama ai duk inda aka ce za a tafiyar da ƙungiya ko kuma wani abu, Abubuwa na jagoranci da ya ƙunshi mutane, dole sai da kuɗaɗe, kuɗaɗen shiga.
wani abu. Kwarai. Sannan mafi yawan ayyukanmu abinda Bature ke ce ma consumables ne, wato abubuwa ne wanda in an kai an tanɗe Allah shi ya wuce, ba abu ne wanda za ka zo ka isko ba gashi. So gaskiya matsalar kuɗi ita ce ƙalubalenmu na farko a cikin wannan abun nan. Na biyu kuma, matsalar mu ta biyu shine cewa gaskiya muna buƙatar gwamnatin jiha ta karkato gare mu, ta taimake mu domin mu ma mu taimake ta. Taimakon da muke iya yawa gwamnatin jiha shine cewa duk ilimi na kowane alkali jihar ga to ya kacokan akan dokoki ne da To kuma mu Allah ya taimake mahi yawan lauyoyinmu da muke nan mun yi karatu ne a Usman Dan Fodio University da kuma BUK Kano da ABU Zaria da University of Ilorin, nan manyan jami'o'i ne wanda kuma nan ne za ka samu lauyoyi da ke karatun combined law, wato law ne wanda ya haɗa biyu, da law na Turawa da na Musulunci, kuma ba za ka iya raba su ba.
Ya rataya wuyan. Shari'a. Dole tare suke tafiya.
Kuma Tare suke tafiya, kuma ɗan bambancin su wallahi bai da yawa.
Kaɗan ne.
Kaɗan ne, bai da yawa. Saboda haka idan gwamnati za ta shigo ta tallafa muna, to za mu kawo alfanu sosai ga yadda ake tahiyar da tsarin shari'a da kotuna a wannan jiha. Kuma ina ƙara wa gwamnati al'ummar jihar Zamfara alwashi da duk wanda adda hannu a ciki da duk wani ma mutum wanda ke iya tallafa muna. Gaskiya ba za mu iya zuwa muna roƙon mutane ba, amma hannunmu buɗe ke, duk wanda zai zo ya taimake mu, to.
Ya taimaka mana, mu kuma za mu taimaka ma al'ummar da gwamnatin wannan jiha. So wannan gaskiya shine ƙalubalenmu da nake son masu sauraron mu sani, gwamnati ta sani, sauran kuma ƙungiyoyi da al'ummar jihar Zamfara masu taimakawa su sani. Yes.
Yawa, to mun ji cikin bayanin ka, na ji kenan ba wace irin alaƙa ce tsakanin wannan ƙungiya ta ku da gwamnati?
To, muna da alaƙa da gwamnati sosai. In kin tuna a baya na haɗa maki dukkan alƙalai da lauyoyi a jihar nan membobinmu ne. To ke ga ma'aikatan gwamnati ne. To ke ga muna da alaƙa da gwamnati, akwai 'ya'yanta cikinmu. Na biyu, su lauyoyi su kuma kashi biyu ne: akwai lauyoyin gwamnati, akwai lauyoyi masu zaman kansu. Lauyoyin gwamnati su ne ake ce ma state counsel, wanda suke aiki a ma'aikatar shari'a, wato Ministry of Justice. Nan Gusau tana nan JB Yakubu Secretariat.
Kowace jiha.
Ehen, sannan akwai lauyoyin da ba su aikin gwamnati, lauyoyi ne kawai wanda masu zaman kansu, al'umma, ehen, ko gwamnati ta zo su yi aiki, iri na kenan. To kin ga tun da lauyoyin gwamnati membobinmu ne, kuma cikin lauyoyin gwamnati akwai ma exco, wato shugabanni 'yan kwamitin zartawa na wannan ƙungiya. To ke ga muna da alaka da gwamnati. Sannan ma duk ki aji wannan, in kin ka duba muna cikin harkar siyasa yanzu. Jiya kotun tarayya ta soke zaɓen fidda gwani da an ka yi na jam'iyyar PDP. Shin suwa suka ci wannan nasara? Lauyoyi. Shi wanda ya ci nasara akan wannan case, wanda su masu kara suka ɗauka, sakatare na ne, Barista Ibrahim Ali. Shi ya gabatar da ƙara kuma ya ci nasara. To sannan idan kika zo kika duba kuma, in aka yi zaɓe aka faɗi, da gwamnatin da ta faɗi da gwamnati mai zuwa, kowace su za ta ɗauki lauya a ta yi kotu. To ke ga muna da alaƙa da su. Duk wanda ya yi takara ya faɗi, ɗaiɗai su ɗai ka bar ma Allah, sai sun je kotu, lauya za su ɗauka. Duk wanda kuma aka kai ƙara bai iya zuwa kotu ya kare kai ne. To kin ga mu to ke ganin ma muna da alaƙa da gwamnati. Sannan mu masu kawo ci gaba ne ga kowace irin gwamnati, gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi. To har yanzu ina kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta shigo cikin al'amarinmu, ta taimaka mana, mu kuma za mu taimaka mata. Akwai abubuwa da ba su faɗuwa a bainar jama'a.
Eh. To menene, wace irin alaƙa, wace irin dangantaka ce tsakanin ku ƙungiyar ku ta lauyoyi da sauran ƙungiyar lauyoyi na sauran jihohi?
To muna da alaƙa sosai, uwanmu ɗai ubanmu ɗai. Ba wai ɗan jumma da ɗan jummai ba, a uwa ɗaya uba ɗaya muke. Domin ita ƙungiyar lauyoyi guda ce ta ƙasa. Nigerian Bar tana ne. To kuma tsarin mulkin mu, abin da ake ce ma constitution, guda ne. Kuma cikin tsarin mulkin nan sai an ka yadda wani ɓangare, an ka yadda dokokin da kowane reshe zai amfani da shi kuma guda ne, bai da bambanci. Don haka kin ga dukkanmu bori guda muke wa tsafi, kamar yadda Malam Bahaushe ke faɗi. Tare muke, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, kuma muna taron ƙasa da muke yi a kowane wata 3, dukkanmu duk shugabanni sai sun tahi. Muna taron shekara-shekara wanda shi kuma kowane lauya ko ina yake, kowa sai ya tahi. Sannan muna taruka na ƙarawa juna ilimi. Sannan ƙungiyoyi ciki da ƙasashen waje da gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi suna tallafa mana, kuma suna kiran mu muna zuwa mu gabatar da wani abu a jihohinsu domin amfanin alƙalansu da al'ummar jiharsu. Don haka ko yanzu ina roƙon gwamnatin jihar Zamfara ta yi alaƙa da mu, mu jawo shugabanninmu na ƙasa da manyan-manyan lauyoyi da ake faɗa, SAN SAN ɗin da ke jana da Senior Advocate of Nigeria, su zo Zamfara su kawo abubuwa na alfanu da ci gaba. Saboda haka alaƙa tsakaninmu da sauran rassa alaƙa ce kyakkyawa, mai kyau, mai ƙarfi, mai inganci. Akwai goyon baya a tsakaninmu, tare muke tafiya. Da yanzu misali an ka kira mu taro na ƙasa, gada sadda matsalar tsaro ba samu abin nan ba, tangarɗa daga Sokoto zuwa Lambar Bakura, da kuma nan in ka fita Tsafe zuwa Funtuwa, ko kuma hanyar Zaria ko hanyar Kaduna zuwa Abuja, to 'yan Kebbi za su zo su ɗauko na Sokoto, su zo nan su ɗauki na Gusau, mu shiga mota ɗaya mu tafi. So da kin ga asalin mu ma daga jiha guda muka hito. Sannan yanzu kuma da aka samu wannan matsala, wani lokaci jirgi muke shiga, kuma duk tare muke taya. In ma za mu taro na ƙasa baki ɗaya, Kamar wannan da aka yi watan ga na August da ya wuce, wata 2 kenan, a Lagos muka yi shi. To jirgi ma muka yi haya, jihar Sokoto, jihar Kebbi da jihar Zamfara. Muka tashi a Sokoto. To kin ga akwai alaƙa mai ƙarfi kuma kyakkyawa da fahimtar juna a tsakaninmu. Wannan shine.
To madalla. To daga ƙarshe, wani irin kira gare ka ga yanzu lokaci ya zo ga kana ta cewa kana ta kira ga gwamnati, to yanzu wannan lokaci ne an baka wani wannan bagiran, wani irin kira gare ka ga gwamnati da al'umma da kuma sauran 'yan uwanka lauyoyi?
To bari in fara daga ƙasa. Yan uwana, abokan aiki na lauyoyi da kuma alƙalai, zan ƙara da alƙalai, musamman ƙananan alƙalai na kotunan shari'a Musulunci da kotun magistrate, don su ne ƙananan alƙalai. Kirana a gare su shine su ƙara ba mu goyon, suna ba mu goyon baya, amma su ƙara ba mu goyon baya kuma su dinga halarta meeting da muke yi a kowane lokaci, wanda an ka saba yi wata-wata da kuma wanda aka kira na gaugawa, to emergency meeting. Shine shi muke fata da su. Sauran abubuwa da suna yi gaskiya. Sai kirana ga al'umma shine, kirana ga al'umma ta jihar Zamfara, musamman masu hannu da shuni, mutane waɗanda ke da wayewa da sanin abin da fannin shari'a yake ciki, da muna kira gare su da su tallafa muna kuma su taimaka muna ta hanyoyin da ya kamata. Kuma idan mutum zai iya yin taimako, to yana iya tuntuɓar mu. To daga ƙarshe, kira na da gwamnati shine, ina kira ga gwamnati ta jihar Zamfara da ta dubi ƙungiyar lauyoyi, ta zauna da ita, kuma su so muna da abubuwa da yawa da muke son mu gaya wa mai girma gwamna da gwamnatin shi.
Kuke ganin zai kawo
Zai kawo ci gaba a wannan jiha ta fannin tafiyar da tsari na shari'a Musulunci da shari'ar Nasara, ko kuma wadda muka gada daga Turawan mulkin mallaka. Kuma ba al'amari ba ne wanda za ka hito ka faɗa shi a kafar watsa labarai, ba al'amari ne ko batu ne wanda za ka zo a taro ka gaji kana faɗin shi ba. Abu ne wanda za a zauna a fahimci juna. So muna buƙatar gwamnatin jihar Zamfara da ta jawo ƙungiyar lauyoyi kusa gare ta, ta saurare ta domin kawo ci gaba da ya shafi fannin shari'a da dokoki a wannan ƙasa. Muna da abubuwa da yawa, tsare-tsare da muka tsara a takarda, amma gaskiya aiwatar da su sai gwamnati ta shigo, sai ta shigo. Akwai abin da mu muna iya yin shi, amma kuma ba zai isa ba ya kai ya wadatu yadda ake so, sai gwamnati ta shigo. To muna kira ga gwamnatin jihar Zamfara ta hannun alƙalai alƙalai ta jiha da Grand Kadi, wato babban alƙalin kotun shari'ar Musulunci ta ɗauka ƙara, da kuma Attorney General, kwamishinan shari'a, babban lauyan gwamnati, da su zaun gwamnati ta hannunsu ta zauna da mu, domin dukkansu sun san halin da muke ciki, sun san ayyukan alfanu da muka son mu kawo, kuma sun san abin da ya kamata a yi. Shugabanninmu ne, gaba suke gare mu a wannan fanni na sha'anin shari'a. Su muna roƙon gwamnati, musamman shi mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun, da ya saurare mu, ya zauna da mu, domin muna da abin da muka son mu gaya mishi kuma mu kawo a ci gaba.
To barista, muna godiya.
To madalla.
Idan muka sake gayyatar ka, za ka karɓi goron gayyatar.
In Allah ya so zan karɓi. Hajja, da ƙarshe ina so in miƙa kyakkyawar godiya musamman ga wannan taro da muka yi a ranar Talata da Laraba ga gwamnatin jihar Zamfara. Gaskiya mai girma gwamnan jihar Zamfara ya taimaka muna, ya tarbi baƙonmu Sheikh Dr. Mansur Isa Yalwa, ya ba shi masauki a cikin gwamnati, kuma babban masauki kuma a cikin gidan gwamnati, da ci da shan wannan malamin da iyalinsa da yes, da Sheikh Abubakar Musa Giya da suka zo tare, duk gwamna ya ɗauka. Muna mika kyakkyawar godiyanmu ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da kuma Chief Joji ta jiha, Justice Kulu Isa Aliyu OFR, da Grand Kadi, wato alƙalai alƙalai na wannan jiha, Honorable Dahiru Muhammad Gusau, da kuma sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Kabiru Balarabe Sardaunan Ɗan Isa, da Chief of Staff Malam Ibrahim Suleiman Gusau. Sun taimaka muna sosai da shawarwari da bamu wasu abubuwa da suka taimaka muka ci nasara Da goyon baya da Attorney General na wannan jiha da kuma Justice Bello Muhammad Tukur da dukkan kade-kade da ke wannan jiha da dukkan lauyoyinmu da suka zo da mutane da suka taimaka muna suka halarci wannan taro har yanzu ya samu ya yi nasara. Alhamdulillahi, muna fata Allah ya saka mu kowa da alkhairinsa. Wassalamu alaikum.
Amin, amin. To masu kallon mu, da fatar mun ilmantu da wannan tattaunawa da muka yi. Mun dai ji kiraye-kirayen da shi barista ya yi ga shugabanni da gwamnati da al'umma da 'yan uwansa kuma lauyoyi. Da fatar wannan kira da ya zai isa ga kunnensu. Duka duka a nan muka zo ƙarshe. Ni Samira Ibrahim ke cewa mu haɗu wani lokacin.
Na mawaka suna haskawa, haɗi da 'yan kasuwa suna tallatawa, kamfanona na ƙasa duk suna haskawa.
Standard Voice, tashar faɗakarwa, tashar sadarwa da ilmantarwa.
Sun ƙware kan aiki, babu gazawa, sun riga sun shirya, babu tsayawa. No delay kan aiki, muna ta yabawa, ba dare ba rana. Ba dare ba rana suna.